To za su yi da na sani. PDP ta yi kuskure biyu. Na farko, tana da mulki a Najeriya, ta bari ba ta yi research akan Buhari ba, ba ta bincike sosai ba. In dai da Najeriya take so ta yi aiki, take so take wa aiki, take so ta yi aiki, da ta bincike a kansa, kyakkyawan bincike wanda mu ma da ba mu yi da muka bi shi muka yi ta hauka a kansa, muka kashe kuɗaɗenmu da jininmu da jikinmu. To da sun yi bincike, da sun san ba shi bai cancanta ma su bari ya ci zaɓe ba. Na biyu, Allah ya riga ya sun tafi, da aka dawo na biyu, ya zo ya yi shirmansa, ya zo ya yi performing woefully, da kowa ya san woeful performer ne, bai san ma abin da ake ba. Sannan magoya bayansu da abokan tafiyarsa suna ta abubuwa left, right and center, ba tunanin gobe za ta zo, saboda sun bugu da mulki, sun bugu da mulki, sun shiga abin da ba su taɓa samu ba, sun gigice, suna yin abubuwan da ba sa tunanin gobe za ta zo, kuma gobe nan dole ta zo. To suka zo suna wannan, kowa a Najeriya bai ji daɗi ba, kowa a Najeriya baya so, ana jin ba daɗi daga ƙasa zuwa sama. Idan mutum a cikin mutum 100 da suka yi haukan ba suka ƙaunace shi, yanzu 90 ba sa tare da shi, ba sa tare da gwamnatin, kuma suna kuka a kai. To sai suna kuka a kai, sai aka zo kuma za a yi zaɓe na biyu ya koma kai. Saboda wannan yanayi da PDP ta gani, sai suke ganin ai kowa ma zai iya cin zaɓe, kowa Najeriya ai ba a yin sai za a ci, sai suka saki jiki, suka zo suka saka kuma ɗan takarar da yake da matsala a wajen talakawa a gida, 'yan arewa, gida arewa ma yana da matsala. Suka saka ɗan takarar da an riga an ma fentin da ba zai gwanku ba. Atiku kenan, an ma fentin da ba zai gogu ba. Za ka ji ana ai Atiku kaza kuma amma dai kaza. Kaga duk muka ji ana sa condition akan maganarsa, kaza amma kaza, to ai ka san da aya tambaya. To aka zo aka sa shi, bayan an sa shi kuma aka saki jiki, ana ganin ai kowa ma zai ci. To aka zo aka faɗi, an ƙara dilmiya cikin wannan masifar da ta fita da masifar da aka yi wancan hawansa na farko, sai ta linka kuma ta sabuwa ta fito yanzu wadda ba ita a can. To a halin yanzu idan suka yadda suka kuskure na uku, na rashin ɗaukan ɗan takara na gari, na rashin jajircewa tsaya aiki, na rashin tsaya a nazari, na tsayawa neman abokai, yan uwa ko wasu na kusa, ko kuma wasu da suke kwantar musu da kai sai ganin za su juya su ko su manipulation ɗinsu. To in suka tsaya suka wannan kuskure, za a koma gidan jiya. Idan aka koma gidan jiya kuma, Allah ya sauke gaskiya, saboda mutane da yawa ba za su yadda, masu hankali ba su yadda a mai da su gidan jiya ba. Da babu gara babu daɗi, da babu gara ba daɗi, da mugun rawa gara ƙin tashi. Wannan.